Assalamu alaikum yan uwa, barkan ku da zuwa wannan channel din mai suna Age of Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon, yan uwa, za mu koya muku da za ku samu wato free data, wato free internet, za ku yi browsing wato kyauta a cikin wayar ku ta Android wato a 2021. Idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel dan uwa, akwai wata kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna ƙararrawa. Da haka da zarar wannan channel ta Age of Global TV sun daura bidiyo, za a ringa sanar da kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dan uwa, mu shiga mu fara yin bidiyon. So kamar yadda kuke gani da yan uwa dai, abu da muke buƙata cikin wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, wannan application da ake kira wato da suna wato kamar yadda kuke gani da suna wato Sky VPN. Kamar da kuke gani, wannan application din wato ana amfani da shi ne wato a, ina tunanin a area su Indians ne da wannan da Pakistan da sauransu suke amfani da shi a shekaran baya da ta gabata, wato 2019 su suke amfani da shi. Mu da application da bai available wato a Najeriya ba, amma dai a shekarar da ta 2020 akwai wani group da suka yi wato na Esrami Cortez, sun yi wato review akan sun ce zai yi kai amfani da shi wato a MTN, amma kuma sai daga baya kuma wayansu MTN US da sun ce sun yi amfani da shi ya fara aiki, amma kuma wayansu sun ce sun yi da shi bai fara aiki ba. So ina tunanin MTN dai da ke MTN ma suna bincike akan harkan free free na suna samu suna rufewa, to ina tunanin suna da official wanda suke musu bincike. So shine muka ga za mu kawo muku wato yanzu za ku samu free internet yanzu da wannan application da ake da suna wato Sky VPN. Kamar kuke gani, zan aje muku link wannan VPN din wato a comment na farko. Mutanen da ba san na comment na farko ba ke da kada ka je inda ake comment na farko ne, za ka ga an rubuta ga link din anan, za ka samu sai ka shiga link din sai ka download din. So kamar kuke gani, wannan dai baya buƙatar wani setting. Yanzu dai baran ja ku lokaci ba, za mu shiga cikin application kamar haka. So kamar da kuke gani dai, wannan shi shine logon shi. Kamar da kuke gani, za mu bar shi wato ya buɗe mana, sai mu gama sauran setting din su wato a ciki. So kamar da kuke gani, zai iya wurin ku fuska, zai iya faɗa muku wato network warning, za ku ko ba ku damu da shi ba, za ku iya danna okay. So kamar da kuke gani, yana cewa time check in. So wato idan har kai kowane rana, idan ka zo gonar rana, suna ba da MB 25 ne wato domin ka samu kai browsing. Kuma idan har kuma kana so ka samu fiye da haka ma, za ka iya gayyatan abokananka, to duk abokinka da ya jona za ka samu gig 1. So kamar da kuke gani dai, yanzu za mu shiga muna muku da sauran yake. So kamar da kuke gani, kawai za mu zo mu yi click akan nan wajen. So kamar da kuke gani, zan shiga dai muku wani sauran bayani ne wato a cikin bidiyon. So da fari dai, idan kun zo, za ku zo inda aka ce wato alamar nan, kamar da kuke gani, za ku shiga wannan three lines mai nuna. So nan za ku kala balance ɗinku. Kamar yadda kuke gani, za ku kala inda aka ce wato premium traffic, kamar da kuke gani 28 MB, wato MB na yanzu ina da MB wato 28 ne wato a cikin application din, wanda ya rage mun ina ƙara ba zai ƙara amfani da shi ba. Kuma sannan ina da zai yi kai gayyaci abokinka, wato invite your friend and get 1 GB, wato in gayyaci abokina zan samu wato gig 1. Zan iya samun fiye da haka ma, dan idan na gayyaci abokin na 10, wato haka ina nufin ina da gig 10, kuma gig 10 nan ba zai expire ba sai ni na ga dama ne amfani da su suka kare tukuna shine zai kare. So kamar da kuke gani da shi, wannan shine da sauran bayanan. Kuma zaka iya zuwa ka cire wato plan naka daga basic plan naka, zaka iya kuma premium plan. So kamar da kuke gani, muri zamu bar shi wato a free plan ne, domin idan har kuma zaka iya kai creating account, zaka samu MB da yawa, za su iya baka MB da yafi wannan. Zaka zo ne inda aka ce wato alamar sign up. In kai sign up, zaka samu, ina tunanin MB 200 zaka samu, shine kyautan da za su baka to na sign up ɗinka. Idan kuma ina amfani da shi banda account, domin kwanakin baya na taɓa yin wani account, so account ɗin ina tunanin an zuwa hacking ɗin shi ne dai, yanzu ban san dai in dai login dai baya samu yana shiga da sauransu. To kamar yadda kuke gani dai, yanzu shine aka yi. To yanzu ba za mu yi login ba, za mu yi create account ba, amma kai kana so zaka zo ka yi creating account wata da email ɗinka. Nan gaba idan ka zo MB ka, ko da wayar ka ta zo ta bata, zaka iya zuwa ka yi wato ka yi recovery account ɗinka wato da MB ka suna ciki. So kamar yadda kuke gani dai, za mu zo mu yi bayani, amma kuma sai dai ya kamata in ku sani wannan yanzu wannan trick za mu yi amfani wato da Glo ne. Idan har kana amfani da Glo SIM ne, to sai kai migrating zuwa Yakata, wato tsarin su na Yakata. Zaka iya zuwa kai ni ban san da ake kuma ba, domin yanzu SIM da nake amfani da shi yana kan wato layin Yakata ne. To kai zaka iya zuwa kai migrating zuwa Yakata plan, sai ka zo ka yi clicking, domin na tanan tsarin da shi yake amfani, domin Yakata suna yawan bada MB da suke bayarwa da harkan internet da sauransu. Ina tunanin shine tsarin yake aiki a to kan tsarin su. To za mu zo mu yi clicking wato mu kunna datar mu ne kamar haka. Bacin mun kunna datar kamar haka, za ku taɓa inda aka ce wato alamar connect, za ku iya saka location, sai ku zo ku taɓa inda aka wato alamar connect, kamar yadda za ku connect ka. Kamar yadda kuke gani ya connect. Kamar yadda kuke gani, bacin ya connect an wajen alamar nan ya nuna wato disconnect, haka na nufin ya connect. Za ku kalla ya fara wani irgi a nan wajen, ya shiro wani alamar kulli a nan wajen. So kuma za ku sa location din wato a United States, domin na ta Najeriya yana da halaka da irin wannan service na sunan. To yanzu da yan zuwa yan gwada test din ko YouTube ko yana budewa. Za mu zo mu gwada shiga YouTube ne kamar haka. Yan uwa, za mu dan bashi lokaci ne wato ya buɗe. So kamar da yan uwa dai yanzu wato kamar wanda kuke gani dai wato, so yan uwa dai yanzu kamar da kuke gani dai yanzu ya buɗe, wato haka na nufin cewa kenan yana aiki yadda ya kamata. Kuma za ku iya zuwa kala wayansu sauran wasu bidiyoyi da sauransu. Kamar da kuke gani, yana budewa da sauransu, baya irin wani lagging da sauransu, kuma yana ba da yana da ƙarfi da ya kamata. Kuma za ka kai ba kawo kai browser shi sauransu zai ba wani. Yanzu kamar kuke gani, za mu gwada play din wani bidiyo ne, sai muka ya da zai ya buɗe bidiyon. So ina tunanin kamar wannan bidiyon za mu gwada buɗe wannan bidiyon.
So dai za ku kula da jama'a, yanzu yana buɗe, yana yin abin da ya kamata, baya irin wani da sauransu. Za ka yi zuwa ka kalli video ko guda nawa kake so nema da sauransu ba tare da ya bada wani matsala ba. So yan uwa dai, wannan shine dai bayani da zaka samu wato MB da wani application da ake da suna wato Sky VPN Reloaded wato a 2021. Da Allah idan dan uwa, idan yau ne sabon zuwan ka wannan channel din, ko kuma ka saba ganin bidiyon wannan channel din baka taɓa mana subscribe ba, da dan uwa akwai ta kalmar ta alamun subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna ƙararrawa. To da haka da zaran wannan channel din sun ɗora bidiyo za a dinga sanar da kai. Kuma idan bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakon mu, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. To dan uwa dai, ga wani bidiyo da muke da su wato zaka samu MB kyauta, ka kalla wayannan bidiyo, yana son su ma za su yi mutukar taimaka maka. So yan uwa dai, da wannan ke ce muku jama'a, assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.